Godiya da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran mu da mu ji tsoronsa, mu kiyaye dokokinsa. Shi ne wanda yake riƙe da sammai da ƙasa don kada su zame, da sanda kuma suka zame, to babu wanda zai iya riƙe su in ba shi ba. Lalle Allah mai yawan haƙuri ne, mai yawan gafara ga bayansa. Bayan Allah, mu sani yana daga cikin sunayen Allah mafiya kyau, sifofin Allah mafiya ɗaukaka, shine Al'azim. Allah mai girma ne, sifarsa sifar girma ce. Allah shine Al'azim, mai girma, wanda kowane abu ya kaskanta a gabansa, kowane abu ya miƙa wuya ga hukuncinsa, dukkan kowace halitta tana ƙarƙashin ikonsa. Allah subhanahu wata'ala shine wanda kursiyinsa ya yalwaci sammai da ƙasa, kuma kula da su baya nauyayarsa, shine mai girma, shine maɗaukaki mai girma. Kursiyin Ubangiji subhanahu wata'ala ya yalwaci sammai da ƙasa, sammai bakwai gaba ɗaya idan aka jefa su a cikin kursiyi kamar an jefar da wani zobe ne a cikin wata kungurme mai sahara. Allah subhanahu wata'ala kuma ya daidaita akan al'arshinsa. Mala'ikunsa makusanta da shi sun san girmansa, saboda haka suke cike da tsoronsa, suka miƙa wuya da girmamawa gare shi tare da tasbihi. Babu wani wanda yake ƙyanƙyami ko yake ja da baya wajen bautar Allah a cikinsu, ba sa girman kai game da bauta masa. Allah subhanahu wata'ala ce waɗanda suke wurinsa su ne mala'iku, ba sa girman kan barin bautar Ubangiji, kuma ba sa ƙaƙƙautawa wajen bautarsa, suna yin tasbihi dare da rana, ba sa sanyi a cikin wannan. Duk yadda mai girma ya kai da girma a nan duniya, ya kai da ɗaukaka, ya kai ga jin kansa, to baya iya sanin kowane abu sai abin da idansa ya nuna masa ko aka ba shi labari. Don haka yake buƙatar waɗanda za su riƙa kawo masa labari, waɗanda za su iya gaya masa me yake gudana, gaskiya ce ko ƙarya, sai da su ne yake iya gudanar da mulkinsa. Amma Allah subhanahu wata'ala la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, babu wani abu da yake ɓuya gare shi a sama ne ko a ƙasa. Ya san sirri, ya san abin da yafi sirri ɓoyuwa. Allah shi ke da mabuɗan gaibu, babu wanda ya san su sai shi. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Ya san abin da yake kan tudu da abin da yake cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wani ganye da zai faɗo daga wata bishiya face Allah ya san da shi. Wala habatin fi dhulumatil ardi, ko kuma wata ƙwaya a ƙarƙashin dubban ƙasa, wala ratbin, ko wani abu ɗanye, wala yabisin, ko wani bushashe, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafin lauhil mahfuz wanda Allah subhanahu wata'ala yake bayyana komai a cikinsa. Mutane suna iya gujewa ‘yan uwansu mutane, duk girman mutum, duk matsayin mulkinsa da ikonsa, akan iya tsere masa, ya baza komar neman wanda ya tsere masa, ba lalle ya cin masa ba, ba lalle ya same shi ba. Amma wanda yake da girma na hakika shine Allah subhanahu wata'ala, babu wanda zai iya tsere masa yawa akan doron ƙasa kake tafiya, iskarsa kake shaka, babu ta inda zaka kubuce masa. Allah subhanahu wata'ala shine idan za a guje masa sai dai a je wajensa, shine guje ma azabarsa. A guje wa ta'ala yake magana akan waɗanda aka jinkirta karɓar tubansu. Allah ce har sai da ƙasa ta yi musu kunci duk da yalwata, rayukansu wato zukatansu suka kuntata, suka tabbatar da cewa ba su da wata mafaka daga Allah sai zuwa ga Allah. Manzannin Allah kakab sun san girman Allah subhanahu wata'ala, saboda haka suka kafu wajen bautarsa, suka kirawo mutanensu zuwa ga tsoronsa, suka tsoratar da su azabarsa. Farkonsu annabi Nuhu alaihi salam yana cewa mutanensa, malakum la tarjuna lillahi waqara, me yasa ne ba kwa ganin girman Allah? Wa qad khalaqakum atwara, alhalin ya halicce ku zango bayan zango. Na ƙarshen su kuma mafi darajar su shine annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Ubangijinsa ya yi magana da shi, ya ce fasabbih bismi rabbikal azim, ka yi tasbihi tare da gode wa sunan Ubangijinka mai girma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, ku sanya wannan tasbihi a cikin ruku'un, yayin da kai ruku'u ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana wani ɗan abu kaɗan daga cikin girman Allah subhanahu wata'ala cikin halittarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amman izini, an yi min izini in ba ku labarin wani mala'ika daga cikin mala'ikun da ke ɗauke da al'arshi, tsakanin kunnensa da kafaɗarsa, tsakanin kunnensa, fatar kunnensa da kafaɗarsa tafiyar shekara 700. Wani hadisi Abu Dawud ya rawaito shi daga Jabir ɗan Abdullah. Idan ya zanto wannan tazarar da take tsakanin kunnensa da kafaɗarsa shine tafiyar shekara 700, to yaya girmansa kenan yake a gaba ɗayansa, ya kuma sauran girman halittun Allah subhanahu wata'ala suke? Abu Ya'la da Tabarani sun fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce mana, Allah ya bin izini in ba ku labarin wani daga cikin mala'iku wanda kafarsa tana can a ƙasan ƙasa ta bakwai, sannan kuma a samansa yana ɗauke, a kafaɗarsa yana ɗauke da al'arshin Ubangiji. A wannan tsayuwar kuma yana tasbihi, yana cewa subhanaka aina kunta wa aina takun. Tsarki ya tabbata gare ka duk inda ka kasance da inda zaka kasance. An tambayi wani daga cikin magabata yayi bayanin girman Allah subhanahu wataala, sai ya ce wa mai tambaya, me za ka ce game da mutumin da yake da bawa? Bawan nan yana da fuka-fukai 600, da zai shimfiɗa fuka-fukansa biyu za su rufe tsakanin sama da ƙasa gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala shi ke da Jibrilu, mala'ika daga cikin mala'ikun Allah, wanda Allah ka nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam halittarsa sau biyu a rayuwarsa, ya ce ya gan shi tsakaninsa da yana da fiffike 600, kowane fiffike ya tokare tsakanin sama da ƙasa. Muminai waɗanda suka yi imani da Ubangijinsu suke tunani cikin girman halittar Allah subhanahu wata'ala, suna fahimtar girman Ubangiji subhanahu wata'ala. Don haka suke tabbatar masa da rububiyya, cewa shi kaɗai ne mahalicci, kuma shi ne mai bayarwa mai hanawa, shi ne mai kashewa mai rayawa, shi ne mai ɗaukakawa mai ƙasƙantawa, shi ke ba da lafiya ya janye ta, shi ne yake da ikon komai, komai yake a hannunsa. Don haka suna ƙasƙantar da kansa ta hanyar uluhiyarsa, ta hanyar su koma gare shi da bauta masa, suna kuma tsarkake ibadarsu gare shi, ba sa yarda su haɗa wani abu tare da shi cikin bautarsa, ba sa yarda su haɗa wani tare da shi cikin soyayya ko cikin fata ko cikin tsoro. Suna san Allah subhanahu wata'ala so na koli, suna jin tsoronsa tsoro na ƙoƙololuwa, suna tintintini cikin ayoyinsa, suna tunani cikin halittunsa, zukatansu su raurawa da girmansa, haka nan tsikar jikinsu ta riƙa tashi da ambatansa, idanunsu suna fitar da hawaye saboda ganin girmansa da ainihin ikhlasi gare shi. Harsunansu ba sa gushewa wajen ambatansa da tasbihi da takbiri da tahmidi, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Ya Ubangiji, baka halicci wannan aikin banza ba, baka yi wannan halittar a banza ba, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ka tsare mu daga azabar wuta. Bayan Allah, dalilai da dama da suke gabanmu, wanda muke gani da wanda muke riska, suna nuna mana girman Allah subhanahu wata'ala, suna nuna mana kuma yadda waɗannan halittu duka da girman da suke da shi suka miƙa wuya suka ƙasƙantar da kansu gaban Allah subhanahu wata'ala. Da wannan ƙasƙantarwar ne da sama da ƙasa da rana da wata da dukkan wata babbar halitta da kake gani a bayan ƙasa ta yi ga Ubangijinta, shi yasa duniyar ta ci gaba da zama tun daga kafa ta har zuwa yau. Ba a taɓa samun matsala ba, ba a taɓa samun rikirkicewar duniya ba ta fuskar manya-manyan halittu da Allah ya yi, sama ko ƙasa ko rana ko wata ko duwar watsu da Allah subhanahu wata'ala ya samar a bayan ƙasa. Suna cewa Allah subhanahu wata'ala ya riƙi ɗa, tsarki ya tabbata gare shi, abin da ke cikin sammai da abin da ke ƙasa Duka mulkinsa ne, kuma dukkaninsu masu ƙasƙantar da kai ne gare shi. Shine ya ƙirƙiri halittar sammai da ƙasa, idan kuma ya so zartar da wani abu, to cewa yake da shi kun, kasance, sai wannan abin ya kasance. Allah subhanahu wataala ya ce gare shi shi kadai dukkan wani abu da yake sama ko dukkan wani wanda yake cikin sama da wanda yake cikin ƙasa ya miƙa wuya gare shi, yana so ko baya so, kuma zuwa ga Allah subhanahu wataala da ake komawa. Yayin da wasu daga cikin bayan Allah suka fandare wa ubangijinsu mai girma da ɗaukaka, suka riƙa sanya masa kishiya har suke masa da'awar ɗa, sammai da ƙasa da duwar watsu sun girgiza da wannan da'awa, sun kusa su tarwatse saboda ganin girman Allah subhanahu wata'ala wanda ake jingina masa ɗa. Allah ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Ce sama ta kusa ta kekkece, duwatsu su farfashe, ƙasa ta kekkece ta tsatsage, duwatsu su farfashe, saboda suna yi wa Allah da'awar ɗa. Ba za ta yiwu ba Allah ya riƙi ɗa. Duk wanda yake sama ko ƙasa sai ya je wa Allah a matsayin bawa. Yana daga cikin girman Ubangiji subhanahu wata'ala, babu wata halitta da take tsayuwa da kafarta sai da taimakonsa, sai da kulawarsa. Shine wanda dukkan wata halitta take tsaye da shi, shi kuma baya tsaye da kowa, yana tsaye da zatinsa. Shine alhayyul qayyum, shine wanda yake rayayye, wanda yake tsaye da zatinsa. Babu wata halitta da take tsayuwa sai da shi, amma shi yana tsaye da zatinsa. Yana daga cikin ayoyinsa sama da ƙasa su tsaya da umarninsa. Sannan duk sanda zai kirawo ku bayan mutuwarku daga ƙarƙashin ƙasa, za ku fito daga cikinta. Abin da yake cikin sammai da ƙasa dukkaninsu masu miƙa wuya ne gare shi. Shi yasa mafi girman aya ta Alƙur'ani ita ce Ayatul Kursi. Ta cancanci ta zama mafi girman aya ta Alƙur'ani domin ta sifanta Ubangiji subhanahu wata'ala da sifofin jalala, sifofi na ɗaukaka. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hakanan mafi girman sura a cikin Alƙur'ani ita ce Fatiha. Ta cancanci ta zama ita ce mafi girman sura domin tana ɗauke da sifofi waɗanda suke nuna girman Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Saboda haka wannan sura ta zama ita ce mafi girman sura da Allah bai taɓa saukar da wata sura a cikin wani littafi da ya gabata ba kamar ta. Ita ce mafi daraja, mafi falala, ba don komai ba saboda ta ƙunshi manufofin Alƙur'ani kakaf. Shi yasa ake ce mata Ummul Kitab. Ita ce tushen Alƙur'ani duka. Duka wani abu da Alƙur'ani ya tattauna a kansa, wannan sura ta Fatiha ta yi nuni zuwa gare shi. Ta nuna sifofin Allah, ta nuna rububiyar Allah, ta nuna uluhiyarsa, ta nuna sunayensa mafiya ɗaukaka, ta nuna buƙatuwar ɗan adam zuwa gare shi cikin bautarsa da cikin al'amuransa na rayuwa duka. Yana da buƙatuwa zuwa ga taimakon Allah subhanahu wata'ala da cancantar ya bauta wa Allah shi kaɗai. Hakanan ta nuna hanyar waɗanda suka Allah ya musu ni'ima, waɗanda suka tsaya akan tafarki na ƙwarai. Sannan ta nuna hanyar waɗanda Allah ya fishi da su saboda fanɗarewa dokar Allah ko kuma saboda shishige da jahilci da yin abin da suka ga dama a addinin Allah. Ya ku bayan Allah, mu san girman Allah subhanahu wata'ala a cikin lamuranmu duka. Mu sani cewa mu a cikin halittar Allah mun fi kowace halitta rauni, amma duk da haka Allah ya karrama mu, ya girmama mu, ya ba mu matsayin da bai ba kowane irin halitta cikin halittunsa ba. Ya sanya sauran halittu gaba ɗaya suka zama masu hidima ne, masu hidima ne ga ɗan adam. Suka zama abin da ɗan adam zai amfana da su ne. Allah ya hore masa abin da ke cikin sama da ƙasa gaba ɗaya. Mu bauta wa Allah yadda ya cancanta mu bauta masa, mu ga girmansa yadda ya cancanta mu girmama shi, mu guje wa lafuzzan da suke nuna rashin girmamawa ga Ubangijinmu subhanahu wataala, mu guje wa dukkan wani abin da zai taɓa rububiyar Allah, Duk abin da zai taɓa rububiyarsa ko uluhiyarsa mu guje masa. Idan har sammai da ƙasa za su girgiza saboda an jingina wa Allah ɗa, to kaga ashe kai ɗan adam kai ya kamata ka girgiza akan a jingina wa Allah wata sifa da ba tashi ba, ko kuma ainihin a ɗauki sifarsa a bama wani Allah, ko kuma a haɗa shi da wani wajen bautarsa. Mu tsarkake Allah subhanahu wata'ala da bauta, mu ci gaba da ganin girmansa a cikin zuciyarmu, mu sanya dukkan wani abu namu cewa saboda shi muke yi, mu nemi kusanci da shi a cikin lamuranmu duka, mu nemi agajinsa. Allah subhanahu wata'ala zai agaza mana. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da sunayensa mafi ɗaukaka, da sunayensa mafiya kyau, da sifofinsa mafi ɗaukaka, Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasar nan tamu. Allah ya yi mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah subhanahu wata'ala ya janye, ya kawo mana ƙarshen fitintunu da suka addabe mu, kashe-kashen bayan Allah da sace-sacen mutane da ake ta yi, da zubar da jini ba ji ba gani, da salwanta dukiyoyin al'umma da ake yi. Allah subhanahu wataala kai mana maganinsa. Allah ka yi mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. Allah ka kawo mana tallafinka da tanyinka ba dan halinmu ba. Allah ka gyara mana zukatanmu. Allah ka gyara mana zukatanmu. Allah ka tabbatar da digadiganmu akan gaskiya da faɗar gaskiya. Allah subhanahu wataala ka sanya wa shugabanninmu tsoronka. Allah ka sa musu tsoronka a cikin zukatansu. Allah ka tunatar da ka sanya musu tuna ranar tsayuwa gaba gare ka, domin su ansa tambayoyin da zai musu akan abin da ka ba su kulawa da shi da ikonsa. Allah subhanahu wataala ka ba mu ikon yi musu biyayya cikin abin da bai saba wa Allah ba. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن